Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 8. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda ake gyara maka da hannu har ta suma. To za mu ci gaba daga nan wurin. Ganin na suma ya ce subhanallahi, ta fa suma. Da sauran shi ya zo a kiɗime zai duka ya kama ni, ya ce a'a, ba sai ma ka kama ta ba, don dole ma ta suma. Don gocewa a gurin gwiwar hannu tana da wuyar sha'ani ne, balle ga ta ga ƙaramin yaro, to ko ga babban ma na tabbata idan ba wani arabi ga Allah ba, to ko shi in ma sai ya suma, balle ta ƙaramar yarinya. Kar ka damu, za ta falfaɗo ne. A kiɗime ya ce ka tabbata za ta falfaɗo ka? Za ta falfaɗo. Gama gyara mana hannun aka yi, ya sa mani dukkan abin da ya kamata a sa ma hannun. Sannan ya ce musu a yayyafa mana ruwa. Bayan na dawo cikin hayyacina na ce to ni zan tafi, amma ku nemi maganin da zai rage mata raɗaɗin ciwon. Kuɗin Faruk ya tambaye shi nawa ne, ya ce a'a kar ku damu, ani da malam ai ba ma haka. Sha Allah, Allah da ya koro sauƙi. Bayan kwana 2 zan zo na duba ta na ga ya hannun ya kasance. Amin suka ce. Ni kam abin da nake yi sai zubar hawaye, don wani azabataccen ciwo nake ji, jin nake kamar hannun zai tsinke. Kuka kawai nake, kukan kuma yana cima Faruk. Zuciyar shi take mishi wani irin azabtaccen zafi, jin yake duk ɗigon hawaye na kamar ana danƙara masa wuta ne a cikin zuciyarsa. Sai ya ce mini sannu. Girgiza masa kai ne alamar yawwa. Sallama ya mana, ya ce ya je ya je ya samo maganin da ya kamata a bani don na rage raɗaɗin wannan zafin da nake ji. To Umma ta ce mata, mu dai da Nana bin shi kawai muka yi da ido har ya fice. Ta tashi ta kawo mana kunu mai zafi, ta ce mana na sha, na sha kaɗan na sha, don wallahi hanjina sun ƙulle ba na iya sha. Ta ce mana to ba za ki sha ba, idan ba za ki sha ba ai sai abin ya zame miki bi. Yunwa ma idan mutum na jin ta, ta yaya zai samu sauƙin abin da ke damun shi? Ga yunwa ga ciwo, ai abin sai ya zame miki bi ko? Ki samu ki sha ki ƙoshin, idan kuma ba kya son kunun a kawo miki abinci ki ci. Don an ida, na ce mata a'a ba na ci, a bari sai zuwa anjima, don yanzu wallahi ba na jin zan iya cin wani abu. Wani zafi nake ji a hannun nawa. Na kaina ma na bar jin shi kamar yadda nake jin na hannun nawa. Sai ta kalle ni ta ce Allah ya saka miki. Duk da dai kin ƙi ki faɗa mini kowa miki wani abin, amma ni na san ba faɗuwa kika yi ba. Ba faɗuwa ba ne ba. Kawai dukan ki ne aka yi aka ɓalla miki hannu. Amma duka wanda ya miki wannan abin da gangan da gayya, to Allah ya saka miki. A'a na girgiza na ce a'a ba a rai, faɗuwa kawai na yi. Ga na ai kuma kin gayi magana guda biyu, kin ce baki riƙe a rai ba kuma kin ce faɗuwa kika yi. Wanne ne zan riƙe a cikin shi? Tsam na ja bakina na yi shiru. Ba zan, dan ni dai ba zan iya cewa ba abba na ne ya dake ni har ya karya mana hannu, har ya goce mana hannuna. Da Nana ce ta ce wallahi wannan matar ba ta da imani. Allah ba ta da imani. Allah anya wannan matar ko za ta ga annabi. Umman ta ne ta ce ke dai ki bari Allah dai ya sauwaƙa, ita kuma Allah ya shirya ta in mai shiryuwa ne, ta gane wannan abin da take yi kuskure ne. Idan ma bata daina ba ai mutuwa ce tana kan kowa. Yanda uwarta ta tayi ita ma ai za ta tayi. Shi yasa ake cewa ka gina alkhairi don ka ga alkhairi. Ko da kai baka gani ba bayan ka ai su sun gani ko. Hakan dai suke ta zancen su, ni dai ko in ko kan zalbance musu ba. Ba abin da nake yi sai zubar hawaye. Muna ga haka ne muka ji sallaman Faruku ɗin. Umman ta ne ta bada umarni da ya shigo. Shigowa ya nuna mana magungunan, ya ce mana gashi, har da na shafawa ma a goshin ya somo, ya ce wannan za a shafa sau 2 a wuni, wannan kuma za a sha. Za a sha ɗaya da safe ɗaya da maraice. Kuma na goshin shine aka ce a shafa shi da safe shi ma da maraice. Kuma a daina barin ƙasa na shiga cikin goshin nata. Insha Allah kawai muka umman ta ce mun gode wa yaron nan, Allah shi yi albarka. Ce a'a ba komai komai, ai wa kai ne, Allah dai ya bata lafiya. Yana kallo na cikin tausayi da kulawa. Ni ma dai godiyan na mishi.
Da ido ya mini nunin na daina kuka, baya so. Daina kukan na yi, a hakan dai muna nan har ya mini sallama, ya ga dai bana da alamun magana. Ya mu sallama ya fita. Umman ce ta ce, to yanzu ai sai ki samu ki sha magungunan ko sai ki samu ki ta gida. Na ce mata to yi yanzu kam kusan ƙarfe nawa ma yanzu? Yanzu kusan ƙarfe 9 ma, ki samu ki ta gida ko? Ruwana da ta kawo mini na sha magungunan, aka shafa min na shafawar a kai, sannan aka sa mana sauran a leda, aka ce in go na riƙe, idan zuwa dare can in ƙara in shafa ma goshin ko na shan ma, idan na ji goshin na hannun bai daina zafi ba na ƙara na sha. Na ce to. Yunƙura na tashi, Umma ta ce a'a zauna, ai ba kya ke kaɗai ba ko, ki jira yanzu na san malam duk inda yake yanzu ya kusa shigowa cikin gida sai ya taka miki. Kin ga ba ma wata lafiya ne da ke ba. Ki bari idan malam ya zo sai a taka miki, kin ji? To na ce, na koma na yi zanne. Hira suke ta yi sama sama, ni dai sai dai in ce in gurin murmushi ne kawai na yi murmushi. Ina son rayuwar nan ta gidansu, don ko ba komai idan ka tarro uwar da ‘yarta suna fira sai ka ce ya da ƙauna ne, suna yi suna zolayar juna. Idan gurin dariya ne su yi dariya, idan gurin da Nana ranta ya ɓace ne sai ta zoɓare baki a cikin shagwaɓa ta ce umma kai ni ba na so fa. Muna nan dai a hakan har Abban ya shigo. Shigowa gaishe shi muka, ya sha ruwa sannan ya ci abinci, sannan umma ta mishi bayani, ya ce to ba matsala yanzu zai je ya raka ni. Tashi ne na nemi suɗaɗɗen takalmi na na sa musu sallama. Ni ce a gaba, Abba yana bi na a baya har muka zo ƙofar gidanmu. Me za mu gani? Ko da muka zo gidan an rufe shi. Bugawa muke ta yi, bugawa nake ta yi ba a buɗe ba. Abba ya ce to bari na buga miki na ji. Har sun yi kwana a war hakan nan. Duka fa ƙarfe 9 ne za a ce an yi kwana a haka. Komawa kote ne Abba ya ci gaba da buga ƙofar gidan, amma shiru kake ji ba a buɗa ba. Ya ce to ko dai sun yi bacci ne. Ni dai ban ce komai ba, kaina a ƙasa. Hakan dai har muka gaji da bugawa ba wanda ya fito ya buɗe mana ƙofa. Abba ya ce kin ga ba a buɗe ƙofa ba. Yanzu ya za a yi ko mu koma da ke can wurin? Kin ga ba zan bar ki nan wurin ba tunda ban san wani lokaci za su kai ba kafin su buɗe gidan. Ni dai ban ce komai ba. Ya gyaɗa kaina kawai da na yi. Ba ni da zaɓi ne, idan har Abba ya tafi ya bar ni a nan wurin ban san yaushe lokaci za su buɗe ƙofar ba. Tana yiwuwa su buɗe, tana yiwuwa kuma ba za su buɗe ba. Gashi unguwar nan tamu ba kyau ba ne gare ta idan war haka tai. Yanzu da za ki ga 'yan unguwar 'yan shaye-shayen nan sun fito su fara maka, su fara jan ka, tsokanan ka. Tsokanan ma irin mai muni. Kalaman da ke fitowa bakin su irin na batsa ne kawai. Idan ma har suka samu ba idon kowa za su iya yi ma yarinya fyaɗe. Don wannan abun ba abu ba ne ma a gurinsu, don sun saba. An sha kama su da yake iyayensu na masu akwai ne, sai dai a sako su bayan kwana 2 a ce ai ba. To ina ga mu marasa ƙarfi, ni kam na san idan aka mun ma ba uban da zai ma kai ƙara. Biyan shi muka yi muka koma, ganin mu da umman ta taso ta ce lafiya malam kuka dawo kuma? Wallahi kin ga mun ta buga gidan ba a buɗa ba. Maybe to ko sun yi kwana ne, kwanawar haka malam. To Allah da ya kyauta, amma kwanawar haka. Shigo ki zauna Kairat. Zuwa muka yi muka zanna, malam ya wuce ɗaki. Na Anna ma ta tashi ta bisa, aka bar mu zanne da ni da Nana. Nana abin ya mata daɗi. Ko ba komai yau za mu sha fira. Ce mini. Kuma ba firan ba zan je na tarar ba goben idan Allah ya kai mu. Dan na san waccan makirar ba za ta bari ba hakan ya tafi a banza ba. Sai ta san me ta yi dan dai ta ƙuntata mana rayuwa. Idan aka ce ita ce ta ƙi buɗe ƙofar koko ta hana a buɗe ƙofar, kar ka ga laifi. Dan na san war haka ba a isa a yi bacci a gidanmu ba. Ba ina Abba ya shiga? Ina Abba ya shiga? Ni dai na fito na ga ya fita, ko dai bai dawo ba ne ba har yanzu. To idan yana nan ko an yi ta buga gida har haka bai zo ya buɗa ba. Ni dai tunanin da nake ta yi kenan. Daga nan kawai na fawwala ma Allah komai. Na tashi na yi arwala na rama sallolin da ban yi ba. Ci gaba da fira da Nana, mun ci abinci mun ƙoshi, muka nemi gurin da muka kwanta. Shi kuwa Faruk a ɓangarensa kasa bacci yayi, yana tunanin a wani hali nake ciki a yanzu. Hannun nawa ya daina mini ciwo ko kuwa har yanzu yana can yana mini ciwo? Ke ina ma ciwon da ke hannuna ya dawo hannunsa.
San baya san abin da zai takura ni, baya san abin da zai sa ni na yi kuka. Wallahi zubar hawaye na shi yake kawai ana zuba mishi ruwan dalma a cikin zuciyar shi. Gashi kuma ba wani waya ke gare ta ba wanda har zan kira ta, ya faɗi bayyane. Hankalina ya tashi. Sha Allah gobe tun da safe zan je na ga wani hali take cikin ci. Daren ranar dai shi ma dai bai samu wani bacci mai daɗi ba, don yana tuno wani yanayi nake a cikin shi. Mu can kwana ne ma dai ga shi ga kamar shi. Don hannun bai bar ni na yi kwana ba. Kiran sallar asubar farko a kunne na ta yi shi. Duk da dama kowane lokaci kiran sallar asubar farko a kunne na take yin shi. Tashi ne na yi arwala, na zo na fara nafilfili. Wa na samu na yi sallah. Bayan na ƙarasa ne na tadda Nana, ita ma ta tashi ta yi sallah asuba. Na muka zanna dai muka gama addu'o'in da za mu. Na roƙi Allah da kullum roƙona dama baya wuce ɗaya. Allah ya sauya mini yanayin da nake ciki. Allah ya kawo mini sassaucin rayuwa. Har muka ida muka shafa. Ce ta koma kwana, ni kam dama ban saba ba da komawa kwana, sai zamnan na yi. Misalin ƙarfe 9 ne ummansu ta shigo da abincin da za mu ci na kari ta ajiye mu a gabanmu. Dadin Nana ta je ta kurkure bakinta ta dawo, muka samu muka karya. Bayan mun karya ne umman take cewa, to yanzu sai ki tashi ki leƙa gida ko? Dan na san yanzu ana can ana neman ki. Dan ba san ma a ina kika kwana ba. Cikin raina na ce, waye zai neme ni? Amma dai ban dai sani ba ko dai Abba. A yanayin da ko na ga Abba a yanzu bana tunanin shi ma zai neme ni. Hijab ina na ɗauka na sa takalmina na fito. Ina fitowa ne na ga Abba ya fito, na duka har ƙasa na gaishe shi. Kairat, ya kike, ya hannun naki? Da sauƙi na ce mishi, ta Allah ƙara sauƙi. Amin na ce ina mai wucewa. Da sallama ta na shiga cikin gida. Na wata sallama don kasancewa ba kowa wajen falon. Zan taka na shiga aka ce mana kar ki shiga, tsaya daga nan. Don jin muryar Abba ne a bayana. Baya a kaina yana cewa abin da ake gaya mini kawai yau ya gashi ya tabbata. Yau na gani ganin ido na. Wallahi ki sani ni ba zan zauna da karuwa a cikin gidana ba. Tattarawa zaki ki bar mini gida dan ba za ki jawo mini abin kunya ba. Ki tattara ki je can wajen dangin uwayenki, can su da suka iya da ke. Dama ai gado ne ke kika gada, ki je can su ƙarata da ke. Wallahi ni ba zan zauna da karuwa ba. Magana ce na ji ta bugi kunne na sosai har da ƙirjina. Wafa karuwa kuma wai kar na jawo mishi abin kunya. Ni ɗin Kairat. Billahi wa iyazu billahi. Da na yi ta nanatawa kenan. Ba za ki wuce ba ko sai na zo na muɗe ki. Kin je kin gama yau shashacin ki shine kika kwaso mana ƙahuwa kika shigo mana cikin gida ko? Ki yanzu na har kin san ki je ki kwana wajen maza ko? Har kin san ki je ki kwana wajen maza? To wallahi ba zan iya ba, ba za ki jawo mana abin kunya ba. Tattarawa za ki ki bar gidan nan, ba zan iya ba. Magana yana mai wuce ni. Kuma wallahi idan har na fito na gane ki gurin gatsaye, wallahi Allah sai na yanka ki, kowa ma ya huta. Don haka ki tattara ki tai tun baki ja mini ba abin da zai sa wani ɗauki zunubin ki a kaina. Assalamu alaikum ƴan uwa, a nan za mu dakata. Ku jira ma gobe da za muku kashi na 9. Kun ga dai yau abin da ya sauka. Dama har muke ba ma za mu kawo muku ba. Muka ce tsaya dai mu kawo muku. Da in gara ko kaɗan ne ba yawa. Uzuri ne da ke gabana. Mu kwana a nan. Insha Allah a gobe inda za mu kawo muku na 8 kafin lokacin mun samu sassaucin aikin da ke gabanmu. Kar ku mance da like, sharing, alamar ƙararrawa. Na gode.